Rashin So babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon banza Hasina ta watsa mata, tsananin kishinta ne yake kwance a cikin ƙwayar idanunta, cike da matuƙar son fitina da neman faɗa tace, "Ni ce nan na ture ta, ita da wawan ƙanin nata. Ta ya za a yi ina wanke-wanke wurin famfo ƙazamar yarinyar nan ta zo za ta ɓata min kwanuka? Wannan ai wulaƙanci ne da rashin tarbiyyar da baki yi wa ƴarki ba." Kwanukan da ta wanke ta saka cikin kwandon roba tana jera su cikin tsafta. Maganganunta sun matuƙar ƙona zuciyar Naja'atu, tsananin ɓacin rai da tsantsar baƙin ciki ne ya bayyana a fuskarta. Kallon baki da hankali ta yi wa Hasina ta ce, "Yanzu saboda Allah Hasina, akan kina wurin famfo yarinya ta zo za ta ɗibi ruwa a buta shine zaki ture ta ta faɗi har kanta ya fashe da jini? Wannan ai rashin imani ne da kuma rashin tausayi." Zanin da ke jikinta ta yaga ta ɗaura wa Rufaida a kanta, ta kwantar da ita a ƙasa, ta ɗauki butar da Hasina ta ƙwace ta yar a hannun Rufaida. Ita kuwa Naja'atu ta ɗauka ta isa wurin famfon ɗin cike da ruwa, ta dawo da wurin ɗiyar tata ta yayyafa mata ruwan a jikinta. Numfashi Rufaida ta saki mai ƙarfi tana cewa cikin kuka, "Don Allah amarya kiyi haƙuri, ba zan don Allah amarya kiyi haƙuri, kada ki kashe ni, wallahi ba zan ƙara zuwa wurin famfon ba idan kina nan." Hawaye masu raɗaɗi suka ci gaba da gangarowa a fuskar Naja'atu. Cikin tsananin tausayin ƴar tata ta shafa mata fuskar ta tace, "Rufaida, ki daina kuka, kin ji? Gani nan kusa gare ki." Rufaida ta rufe jikin mahaifiyarta tana ajiyar zuciya gudu gudu, cikin shakku tace, "Ummi, ke ce kusa da ni?" Naja'atu ta riƙe mata hannayenta tace, "Ni ce Rufaida." Rufaida bata sake cewa komai ba, ta ja gwauron numfashi ta lumshe idanunta. Lokacin ne ta ƙara ƙanƙame Suhail a jikinta, ta kalli Hasina da idanunta yayi jazur da su tace, "Kin kyauta Hasina, ko da yake baki da laifi ko kaɗan cikin wannan lamarin, amma ina son in ƙara tunatar da miki domin kar ki manta, domin kamar kin manta ne, ko waye ya kashe wani hukuncin kisa ne a gare shi." Hasina ta miƙe tsaye tana karkaɗe bayanta cikin nuna isa da gadara da ita miji yake so tace, "Ke Naja'atu, maganganunki da kike gaya mini na banza sun fara isata. Ni na ji ban da imani, sai me to? Ƙazaman ƴaƴanki da kada su kuskura su ƙara isowa inda nake. Idan kuma suka ƙara sai na yi mummunan hukunci da yafi wannan. Banza kawai, mai ƙazantar mai banzan rayuwa." Ƙwalla tana zubowa a fuskar Naja'atu, ta share cikin ta share cike da baƙin ciki tace, "Ba za ki daina ba kenan. Naji ni banza ce Hasina. Duk abin da kika yi a cikin duniyar nan ke ce, wanda bai zo ba ma jiransa take yi, shima wanda ya ɗaure miki gindi kina aikata abin da kika ga dama, tabbas wata rana za ku yi nadama. Ke ce kike cikin ƙunci da nadamar rayuwa ba ni ba, saboda haka can ta matse miki babu abin da ya shafe ni." Murmushi Naja'atu ta yi mai ƙunshe da baƙin ciki da takaicin rayuwa tace, ta girgiza kanta ta yi, "Babu komai, wannan ƙaddara ce. Duk halin da na tsinci kaina a cikinsa tabbas komai zai wuce." Tana kaiwa ƙarshen maganarta ta goyi Rufaida a bayanta yayin da ta riƙe hannun Suhail suka yi cikin ɗaki. Harara Hasina ta raka su da su, idanunta kamar za su faɗo ƙasa. Ta ja tsaki ta ce, "Wawiya kawai, haka zaki dawwama cikin baƙin ciki da ƙangin rayuwa." Ɗaukar kwandon kwanukanta ta yi ta nufi cikin ɗakinta da su. Naja'atu tana shiga cikin ɗakinta ta shimfiɗe Rufaida saman gado, ta gaman gado, shi ma Suhail ta zaunar saman kushin. Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, ta share masa hawayensa, ta yi wurin tufafinta ta nufo ta ciro hijabinta ta sanya. Tana sanyawa ta fito daga cikin ɗakin tare da rufe ƙofa tare da nufar gidan Saliha. Sallama ta yi ta shiga cikin gidan, isko Saliha da mijinta ta yi zaune suna hira. Naja'atu ta gaida su cikin jin kunya, ta samu kujera ta zauna ta ce, "Baban Rayyanu, wurinka na zo." Salisu ya gyara zamansa ya ce, "Ina jinki." Rufaida ce kanta ya fashe da jini yanzu yanzu jini yana zuba, shine na ce bara in zo in gani in kana gida ka zo ka yi mata dressing kada jininta ya ƙare.
Ta ƙarasa maganar cike da ɓacin rai da jimamin abin da ya faru. Haɗa baki suka yi tare da cewa, "Subhanallahi, yaushe wannan tsautsayin ya same ta?" Da ƙyar ta haɗe kanta, da ƙyar dukar da kanta ta yi ta ce, "Ɗazu ne abin ya faru, ina bacci, ta je ɗiban ruwa a buta, shine Hasina ta tunkuɗe ta, ita da Suhail suka faɗi ƙasa ba ko tausayi." Saliha ta ce, "A gaskiya Bashir ya ɓata gidansa, saboda duk wulaƙancin da Hasina za ta yi miki ke da yaranki shine silar faruwar hakan, saboda bai yarda da ke ba a bakin ko bai ɗauke ki a bakin komai ba a gidansa, sannan ya nuna mata baki da kowa, baki da kowa, baki a bakin kowa a wurinsa." Salisu ya miƙe tsaye tare da shiga cikin ɗaki, ya fito da kayan aikinsa, ya ce, "Kin ci sa'a ban fita kemis da wuri ba. Bari na je in yi mata dressing ɗin, daga can sai in wuce. Ki ci gaba da haƙuri, mahaƙurci mawadaci ne, wata rana tabbas akwai ranar nadama." Yana rufe bakinsa ya sanya kai ya yi ficewarsa daga cikin ɗaki, daga cikin gidan, yayin da Saliha ta dube ta ce, "Naja'atu, kina ganin jarabawa iri-iri a gidan aurenki. Ubangiji ya baki ikon cinye jarabawar a rayuwarki. A gaskiya kina cikin tasko da ƙangin rayuwa." Ƙwalla ce ta zubo a fuskar Naja'atu, ta goge ta ce, "Ya zan yi da rayuwata, Saliha? Kullum kullum masifa da zai tunkaro ni daban yake, babu inda zan saka kaina in ji sanyi a zuciyata. Wurin mijina babu daɗi, wurin kishiyata babu daɗi. Wannan wani iriyar ƙaddara ce mai cike da tashin hankali da baƙin cikin rayuwa. A gaskiya na yi nadamar auren Bashir a rayuwata, saboda duk abin da ya same ni ni ce sila." Saliha ta dafa kafaɗa ta ce, "Ki daina cewa kin yi nadamar aurensa, aminiyata. Ina son ki kasance cikin masu imani da tawakkali a rayuwarsu. Duk abin da ya faru da rayuwa, duk abin da ya faru da ke marubutacciya ce wurin Ubangiji tun ranar gini tun ranar zane. Saboda haka ki rungumi ƙaddararki hannu bibbiyu, komai zai wuce kamar dai bai taɓa faruwa ba." Naja'atu ta ce cikin sanyin murya, "Na amshi ƙaddara ta hannu bibbiyu, ƙawata, amma kin san abin ne da ciwo a rayuwa. Duk yadda kike gani ina walwala a zahiri, a baɗininsa baƙin ciki da damuwa ke suna cunkushe cikin zuciyata. Ina jin tsoron kada wani mugun ciwo ya same ni a dalilin baƙin ciki da takurawar Bashir." "Ki daina faɗar haka, ki daina faɗar haka. Da yardar Allah babu abin da zai faru da ke sai alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙaddara, amin," in ji Saliha cikin tausayin ƙawartata. Naja'atu ta yi huci mai zafi ta ce, "Bara in koma wurin ‘'ya'yana, kada ta shiga ta kashe mini su in shiga uku." Tana farawa 'yan sanda su kama ta don ubanta, bari in baki wani abu ki kai wa yaranki. Da kin bar shi ƙawata, da kin bar shi ƙawata kawai Saliha, ai ba ke zan bawa ba, ƴaƴana zan bawa. To ai shikenan, nace ki bar shi kawai. Saliha ta miƙe tsaye tace, "Ki daina faɗar haka, ba a mayar da hannun kyauta baya." "Na ji," in ji Naja'atu tana murmushi lokacin da ta ji wani irin sanyi a zuciyarta, damuwar da take ciki ta ɗan ragu. Shi yasa ba a son mace mai yawan zurfin ciki, domin barin damuwa a cikin zuciya sau da yawa yakan haifar wa mata babbar illa a rayuwarsu. Duk da yake ba kowace mace zaki faɗa wa sirrin da ke zuciyarki ba, amma akwai wadda kike da aminta da ita 100%, wadda kika san ba za ta bayyana miki sirrinki a wurin mutane ba, sai ki gaya mata, damuwar da ke cikin zuciyarki za ta kau ko da ta ragu. Saliha tana shiga cikin ɗakinta bata daɗe ba ta fito da leda a hannunta ta miƙa Naja'atu tace, "Don Allah ya ba da lafiya, sai na shigo anjima in ganta." "Amin ya rabbi," cewar Naja'atu ta miƙe tsaye. Saliha ta raka ta har bakin ƙofar gidanta, gidan Bashir. Naja'atu ta wuce inda ita kuma ta juya ta koma gidan mijinta. Naja'atu na shiga cikin ɗakinta ta iske har Rufaida ta ji sauƙi sosai damar kam, domin har ya yi mata dressing a inda ta ji ciwo tare da bata magunguna mai kyau. Iske ta tayi zaune ita da Suhail suna cin indomin da ƙwai. Mamaki ne ya wanzu a fuskar Naja'atu, ta kalle su tace, "Rufaida, wa ya siyo muku indomin da ƙwai?" Rufaida ta shagwaɓe fuska tace, "Baban Rayyanu ne ya zo ya min wankin ciwo, ya bani magunguna, yana fita Ba da jimawa ba ya aiko Rayyanu ya zo ya kawo mana indomin da ƙwai. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Allah ya saka masa da alkhairi, ina fatar kin yi masa godiya ko?" Na yi masa, Umma. Ya kan naki ya rage yi miki ciwo ko? Eh, ya rage, alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya tsare gaba. Tashi ki tsaye. Naja'atu ta yi ta cire tufafinta ta faɗa cikin toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta shafa mayukanta, ta sanya riga da zanin atamfa. Ɗinkin ya mata kyau sosai tare da ƙara bayyana tsantsar kyawunta. Duk da yake bata cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a gidan aurenta, foda kawai ta shafa a fuskarta. Dawowa wurin 'ya'yanta ta yi tana musu labari masu daɗi suna ta dariya. Hasina tana zaune tana kwalliya sai ga shigowar Yaya Bashir kai tsaye cikin ɗakinta da leda a hannunsa. Juyowa kawai ta yi ta kalle sa ta taɓe fuska, sannan ta kau da kanta gefe kamar bata ga shigowarsa ba. Yaya Bashir ganin bai samu irin tarbar da yake so a ba, ya ji jikinsa yayi sanyi. Hankalinsa ya tashi cikin fargaba da tsoron fushin Hasina ya iso gurinta, gabansa na ɗarɗar ɗarɗar. Zaunawa yayi ya ajiye ledojin gabanta. Maraicewa yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Waye ya taɓa mini baby na? Na ga rayuwarta a ɓace." Kallonsa Hasina ta yi tana yatsune fuska. Cikin ɓacin rai tace, "Wannan banzar matar taka ce ta dinga zagi na akan kawai na ce Rufaida ta zo in aike ta ta siyo min lemun gora." Ya Bashir ya tsura mata idanu ya ce, "Zagin ki tayi akan kin kira Rufaida?" Hasina ta gyaɗa masa kai tace, "Kana mamakin shi yasa ka sake tambaya ta ko? A ganin ka ƙarya zan yi wa matarka?" Ya Bashir yayi saurin ya rungume ta jikin shi tsantsar ya rungume sa yayi saurin rungumar ta jikinsa. Tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai ne kwance a fuskarsa ya ce, "Sorry baby na, ba haka nake nufi ba. Yanzu dai bara in je wurinta in ji dalilin da yasa ta zagar mini ke." Ya faɗa a harzuƙe cikin tsananin ɓacin rai da tafarfasar zuciya. Ya miƙe tsaye kenan ta cafko hannunsa ta riƙe shi cikin kisisina da munafurci tace, "Ka bari anjima idan ka huta sai mu je tare a yi komai a gabana. Kada ta ce na yi mata ƙarya." Yaya Bashir ya zauna yana kallon ta cikin so da ƙauna ya ce, "Kiyi haƙuri baby na, zan ɗauki mataki akan Naja'atu, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba." Zumbura baki tayi cikin yanga tace, "Kar ka damu darling, komai ya wuce a wurina. Tashi mu je in yi maka wanka." Kallon ƙauna yake jifanta da shi, lokacin ne yake jin wani irin sinadarin sonta da ƙaunarta yana yawo a cikin tsantsar jikinsa da zuciyarsa. Murmushi yayi mata ya ce, "To Hasi baby, shi yasa nake ƙara son ki saboda kyawun halayyarki." Hasina tayi masa kiss a kumatu tace, "Ina son ka mijina saboda yadda kake bani kulawa na musamman tare da nuna min tsantsar soyayyar gaskiya. Banda abin so da ƙauna sama da kai, farin ciki na." Tabbas kalamanta sun yi matuƙar tasiri a zuciyarsa. Lokacin ne ya ji wani irin shauƙin soyayyarta yana fisgarsa. Farin ciki ne ya gauraye cikin jininsa. Kallo ɗaya zaka yi masa ka gano yana cikin nishaɗi nishaɗi. Da ƙyar ya ce mata, "Na ji daɗi da kalamanki a gare ni. Tabbas kina so na da gaskiya, nima ƙaunar da nake miki bata da adadi a rayuwa, shi yasa bana son in yi miki abin da zai saka ki baƙin ciki ko damuwa." Cikin jin daɗi Hasina ta fara cire masa tufafinta tace, "Baka da damuwa, muddin ina numfashi a duniyar nan zan yi maka duk abin da kake so domin raina fansa ne a gare ka. Ina godiya da soyayyar baby na. Allah Ubangiji ya bar mu tare har abada da da'iman." Light kiss ta yi masa tace, "Amin darling." Tana gama cire masa tufafin ta ja hannunsa suka shiga toilet. Sun jima tana yi masa wanka, daga baya suka fito manne da juna kaman za su haɗiye juna akan so da ƙauna. Cikin tsakiyar ɗaki suka shigo suka yi masauki saman gado rungume da juna, jikinsa yana gogar nata. Hasina ta kalle ta tace, "Bari in fara shafa maka mai." "Ki bar shi kawai, bana buƙata, kwanta muyi baccin mu." Hasina tayi far da idanu tace, "To abinci fa ba za ka ci ba?" "Bana jin yunwa fa, bana jin yunwa," ya faɗa A sannu a hankali yana lumshe idanunsa. Canza fuska tayi zuwa yanayin damuwa tace, "Me ka ci? Waye ne ya shafar jikinta kawai yake yi yana murmushi yace, "School na sha yogurt, na ci nama." Gyara yanayin fuskanta tayi zuwa fara'a sosai tace, "Okay, I think ka ci abincin kasuwa ne." Girgiza kai yayi yace, "Ke ma kin san ba zan iya cin abincin kowa ba idan ba naki ba." Ta ji daɗi sosai tana ƙara mannewa a faffaɗan ƙirjinta, sai ajiyar zuciya take yi tace, "Ina alfahari da kai mijina nima." Jawo blanket yayi suka lulluɓe jikinsu suna mutsuniya a ciki. Suna rufe a cikin blanket ya dinga aika mata zazzafar saƙonni tana mayar mishi da martani.